Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa ya ce, "Ni kuma ban gama abin da ya kawo ni ba." Da mamaki saman fuskarta ta kalle shi, sai kuma ta ɗauke kai da sauri, don bata saba masa irin wannan kallon ba na kai tsaye. Duka-duka daman zaman da yake yi idan ya zo ɗin baya wuce irin wanda ya yi yanzu. Girarsa ɗaya ya ɗaga yana son ya ga iyakar Asma'u ne, shi yasa ya ce hakan. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kina mamaki ne? Ita waccan awa nawa suke yi da nata sahibin idan ya zo? Ko da yake ni ba so na ake ba ko? Kunya sosai magana tashi ta bata, har bata san sanda ta ce, me kuma ya kawo zancen soyayya? Kafaɗa ya ɗaga yana ɗan murmushi, don yau ta bashi dariya. A haka ne fa. Ƙara sake buɗe gate ɗin ita ta ɗauki hankalinsu. Asma'u ce ta fito cikin takun ɗaiɗai tana jifansu da wani irin kallo na raini da ƙasƙanci. Kai tsaye ta nufi kusa da Aishan. Ke, yaushe na zama sa'arki da zan aiko a kira ki har tsawon wasu mintoci baki zo ba? Ki yi haƙuri anti, yanzu nake shirin shigowa. Aisha ta faɗa a sanyaye. Ki wuce ki je da Allah, kar ki ɓata wa mutane lokaci. Bata gama abin da take ba tukunna. Khalifa ya faɗa idanuwansa zube fes a kanta. A fusace ta waiwayo da niyyar sauke masa ƙarshen tsiwarta, amma ga mamakinta sai ta ji bakinta ya kasa. Wani kwarjini na musamman ta ji yayi mata, sai kawai ta maida idanuwanta kan Aisha. Kar ki shigo, don Allah, ki ci gaba da zama. Ta juya cikin ɓacin rai, ta koma ciki. Cikin wani irin zafin nama ya duro daga saman mashin ɗin nasa. Mace ce, ba kuma girman ka ba ne, kai da kanka, sai dai ka sa a yi maka. Wani sashi na zuciyarsa ya tunasar da shi. Tilas ya dunƙule hannuwansa kowanne waje guda, ya zura shi cikin aljihun wandonsa yana haɗiye fushinsa tare da ƙoƙarin saita kanshi. Tuni idanuwanta ya cicciko da ƙwalla, duk da ba shi take duba ba, ya karanci hakan daga sanda ta soma jan hanci. Ka gaida gida, ta furta a hankali. Kin tabbatar kin gama duk uzurinki? Ka bar ni na je, ko da ban je ba ma. Sakamakon sai ta kasa ƙarasawa, da hanzari ya ce, je ki, Allah ya bamu alkhairi. Duk da ba haka ya so ba, so yayi ya ga iya gudun ruwanta a yau, sai dai kuma ko me yayi yunƙurin yi, tare zai bar su da Aisha. Ko ma me a kanta zai ƙare ita kaɗai. Yana nan tsaye idanuwansa biye da ita, har ta buɗe ƙofar gidan ta shige. Cikin satuttukan da suka biyo baya, duka momi shirin biki take haiƙan. Ba ƙaramin buri ta ciwa bikin ba, ba ma ita kaɗai ba, har sauran yayyen Asma'u, kamar su Anti Halima su ji labari. Gwara ma Anti Safiya, ita da yake ba shiri tsakaninta da amaryar sosai. Babu wanda yake ta Aisha, babu wanda ya damu da lamarinta. Anti Safiya ce kawai mai tsomo ta cikin lamarin. Da yammacin wata ranar Laraba, Anti Safiya ta zo gidan. Suna zaune a falo ita da Momi da Asma'u. Momi na cinikin wasu magungunan mata da Asma'un ta ce tana so. Ta kira mata matar takanas kuwa har gida ta kawo mata, saboda ta san cewa za ta maida uwar kuɗinta cas har ma da riba. Momi na ɗauka, Asma'u na dubawa, tana zaɓa da kanta. Anti Safiyan na gefe tana kallon ikon Allah. Tun tana shiru har ta gaza yin shiru, kasancewarta mai zafi da rashin son raini da wargi. Kai tsaye ta yi wa Asma'u magana saboda ta san idan ta Momi ne ma aikin banza ne a wajenta. Wai Asma'u, me haka? Wannan wace iriyar muguwar ɗabi'a ce? Kai ta ɗaga tana kwaɓe fuska saboda ta san halin Anti Safiyan tsaf. Yanzu kuma me nayi? Tun da kika zo gidan nan na kasa kwakwarin motsi na sake saboda na san kina da ɗan banzan challenge ɗin mutane da cin gyaran su. Akan gaskiya ba? Ke ko kunya ba ki ji ba? Ki zauna kina zaɓa wa kanki magungunan mata gaban babarki? Matar ce ta saki dariya tana cewa, yo Hajiya meye? Ai yanzu haka ake yi. Idan ba a mata a gidansu ba, waye zai yi mata? ‘Yan matan yanzu ma kansu ya waye, idan ba a yi miki ba, su da kansu suke zuwa su siyi abinsu kafin bikin su yi amfani da shi. Me a ciki? Ai gara su gyaggyara ko? Ɗauke kai Safiya ta yi daga ɓangaren matar Don ta fuskanci ita kuɗinta take wa kamfen da kayanta, ba ruwanta da batun kunya ko al'ada. Ta dubi Momi. Momi, ko magani za a bawa Asma'u, ba irin wannan take buƙata ba. Maganin sanyi da basir ya kamata a ce an samo an soma nema mata. Baya ga haka ma akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce su aka fara ɗora ta a kai, ba wai magani zalla ba da sauran ƙyale-ƙyale. Akwai abubuwan da ta rasa. Momi, ina mai tabbatar miki babu abin da Asma'u ta iya dafawa. Hana rantsuwa Indomi. Komai a gidan nan yi wa Asma'u ake yi. Bata san ta yi wa kanta komai ba. A haka za ta zauna gidanta duka ba a kula da wannan ba. Wannan gata ne, Momi. Duk macen da ta shiga gidan miji a haka, ko hurul ini ce ita, ba za ta taɓa daraja ba. Ɓacin rai ƙarara ya fito a fuskar Asma'u. Ba dan ba dan ba, da ta ce Anti Safiya na cikin 'yan baƙin cikinta. Don dai kawai ciki ɗaya suka fito. Ta jima rabon da a ci mata fuska irin haka. Ba don ta san ba ta ɗaukar wargi ba, da ba abin da zai hana ta gaggaya mata magana ko ta sheƙa mata zagi. Banda abinki Safiya, duka mai ya kawo wannan maganar kuma? Zancen koyon aiki, ke ma kin san inda za ta je ai. Ba ta da matsalar girki da sauran gyaran gida. Tana da masu yi mata. Batta kawai Momi. Dan ke baki da mai aiki, kin ki ɗaukar kowa, kin haɗa kanki da wahalar aikin gida, kowa haka zai zauna kamar wani ɗan wahala. Already mun gama magana ni da Hamid, ina da masu yi min komai, baya buƙatar na wahalar da kaina wajen ɗauke ko da tsinke ne. Asma'u ta faɗa cikin ɓacin rai tana ci gaba da duba kwalin magunguna abinta. Idan kana da kyau Asma'u, ka ƙara da wanka. Ni ‘yar uwarki ce, dole na gaya miki gaskiya ko da kowa ya kasa gaya miki, saboda tsoro ko shakkar rashin kunyarki. Duk arzikin mijinki akwai wani abu da yake buƙata matarsa ta iya ta yi masa ita da kanta. Ba burgewa ba ce kana jibge kamar kayan gwanjo wata ke yi miki aikin gidanki. Duk ladanki kin tattare kin bar mata. Bautar Ubangiji da aka ce za ki yi cikin aure, ke baki ma santa ba kenan. Sai dai ki ci ki sha ki yi wanka. Au, dama bauta aka ce miki ni zan je na yi? Taɓijan su bauta manya. Ni gidan ‘yanci zan shiga, gidan soyayya, ta faɗa tana taɓe baki don ta soma kaiwa bango. Gab take da ta yi mata rashin kunya. Ba ta son a yi fito na fito da ita kwata-kwata kan nata ra'ayin. Ta fi so a ƙyale ta ta yi yadda take so ta kuma tsara rayuwarta. Rayuwarki ce, ki yi duk yadda kike ganin ya dace, amma kar ki kuskura ki min rashin kunya. Kin san ni ba ni da daɗi wallahi. Ta faɗi cikin fushi ƙarara bayyana a muryarta. To ya isa haka don Allah, ni ba na son wannan rigingimun naku. Momi ta faɗa tana tura wa matar kayanta. Tattarewa ta yi ta soma maidawa cikin jakarta suna lissafi da Momi. Tashi Safiya ta yi ta wuce kicin saboda ɓacin rai da takaici. Ko me Asma'u za ta yi? Bata san me yasa Momi ba ta iya tsayawatar mata ba. Ita a ganin ta sam wannan ba soyayya ba ce. Duk duniya kowace uwa na son ɗanta, amma duk sanda kika yi sakacin da baki iya tsawatar masa a sanda ya aikata ba daidai ba, to la shakka za ki yi kuka gaba da hawayenki. Bahaushe ya ce ka saka ɗanka kuka kafin shi ya saka ka. Hakan nan kaza tana sane take ta take ɗanta ba don ba ta son shi ba, a'a, sai don ta koya masa darasin rayuwa. Sanda ta fito daga kicin ɗin matar ta wuce, hakan nan Asma'u ba ta falo. Zama ta kusa da Momi da ke latsa-latsan waya. Momi, don girman Allah ki daina biye wa Asma'u a duk lamuran da ta ce tana so. Momi, wannan fa ba gata ba ne, gidan wani za ta je fa. Yadda kika saba mata, haka za ta ce za ta yi musu. Bayan ita rayuwa ba tabbas gare ta ba. Kai Safiya, kai, wallahi kin cika ƙorafi. Magana ta riga da ai ta wuce ko? Magani duka ƙwaya biyu na ɗaukan mata, sai kuma meye yayi saura? Ni fa kin san bani son takura takura kwata-kwata. Kai ta jinjina, shikenan Momi, ki yi haƙuri. Daga haka ta sako magana da ta kawo ta gidan kan wani abin adon ɗaki da za a yi wa Asma'u. Sai dai yadda ta ga Momin na lissafin na mutum ɗaya ne. Momi, Aishan fa, na yi zaton duka Daddy ya bayar. Eh, ina da uzuri da nata kuɗin ne. Idan na samu wasu kuɗin ko kafin bikin ne a yi mata. Tunda kamfani ne ba za a rasa su available ba ko da yaushe. Shiru kawai Safiyan ta tunda ta faɗi hakan kawai ta sani banda ita. Bata san me yasa Momi take irin haka ba. Aisha ta cancanci a siya mata ma a hana Asma'u, don yadda Momi ke moran Aisha ko Asma'u ba ta mata rabin wannan moron ko kusa ko alama. A tsakanin wannan lokacin Momi suka tafi Dubai ita da Asma'u da Anti Halima. Bata san me da me suka tsara wa Daddy ba, sai dai bai yi faɗa kan tafiyar da suka yi ba babu ita ba.
Ita ma sabgarta kawai take yi. A yanzu gaba ɗaya addu'o'inta sun karkata ne kan Allah ya sanya auren ya zama alkhairi a gare ta duniya da lahira. Ba ta jin motsin wani daga cikin 'yan uwanta bare ya ce wani abu kan aurenta ko za ta ji daɗi. Ta sha tasa waya a gaba tana kallon lambar umminta. Ta sha kwatanta kiranta. Ta sha kimastawa a ranta. Ina ma ta wayi gari watan wata rana ta tsinci koda miss call ne akan fuskar wayarta. Za ta so Allah ya gwada mata wannan mafarkin nata koda sau ɗaya ne tak a rayuwarta kafin ta yi ƙaura wa duniyar. Abin mamaki, da Lantana mai aiki suka tafi, tana jin momi na cewa gara mu je da ita saboda ɗaukar kaya da sauran 'yan wahalhalu. Bata sani ba ko ta faɗi hakan ne saboda kar Aishan ta zarge ta, ita dai ko oho bata ma san inda zancen nata ya dosa ba, don bata iya riƙe magana a rai. Ita kaɗai suka bar wa gidan sai mai gadi. A lokacin daɗi shi ma ya yi tafiya. Tana tsoron gidan sosai, amma haka ta zauna babu yadda ta iya. Idan ta yi addu'a ta koma ɗakin ta ba ta sake fitowa sai safiya. Ba ƙaramin siyayya suka yo ba. Har jikokinta sai da ta yi musu tasu tsaraba, kayan fitar biki nata da na Asma'u. Hakan nan ta jido kayan business ɗinta, sai dai babu ko tsinke da Allah ya sa Aishan ta ga gilmawarsa da sunan nata ne. Kaya masu yawa haka aka jibga wa Asma'u a sto ɗin gidan, a haka ma da wasu suna kan ƙarasowa. Kwana 2 da dawowarsu ta ji momi na waya da wani mutum da ke amsar kayanta a kantin Kwari kan tana son kaya. Da daddare sai gashi ya kawo ɗin kuwa. A sannan Aisha tana ɗaki tana gyara ƙumbarta. Lantana ta shigo tana kiranta. Kamar koyaushe ta saka hijabinta ta fito. "Aisha, ga kaya nan, sai ki zaɓi kalar wanda kike so. Dadinku ne ya ce a siya muku na fitar biki." Kai ta gaɗa ta dubi kayan. "Duk wanda kika ɗaukan min yayi." "A'a, a'a, ni babu ruwana. Kin san halin daɗin ku." Tare da Asma'u muka je ta zaɓi wanda take so. To saboda kayan kar su yi yawa su ja kilo, shi yasa ba a sai naki ba. Dalilin kenan da yasa na ce Nuraini ya kawo miki daga shagon su, ke ma ki zaɓa da kanki. Tunda su ma kayan su masu kyau ne. Tsaki Asma'u tai ta ce, "Momi, sai da na ce miki ba sai kin kira ta ba. Ina laifin ma da za a siya mata? Kawai ki zaɓa ki aika da su wajen ɗinki ta ba da size ɗinta. Amma ai ba ma girma ba ne ki tsaya kuna wani mai da magana ke da ita."
Shikenan, zaɓar mata. ‘Yar uwarki za ta zaɓar miki. Na gode, ta faɗa kawai tana miƙewa ta bar wajen. Asma'u ita ta zaɓan mata atamfa da lace. Kusan kayan ma momi ce ta saro su. Kuɗin ya sake dawowa inda ya fita kenan. Ɗinki ne kawai momi ta kai inda ake mata bayan ta ɗauki hotunan kayan ta tura wa daɗi da sunan kayan da aka siyo wa Asma'u ne da Aisha. Satin da suka dawo kwana 4 tsakani aka soma shirin amsar lefen Asma'u. Ko ba a faɗa ba, mai karatu ya san waye a gaba idan ba hanci ba. Tun ana sauran kwana 2 a kawo lefen aka hana Aishan tsugunnawa, tamkar wasu jinin hurul ini ne za su zo, haka ake tsara komai. A ran da za su zo ɗin kuwa, kayan masu kawo lefe kawai da aka haɗa abun a tsaya a kalla ne. Komai cikin girma har da nuna fariya a al'amarin, haka aka jibge musu kaya ana jiran isowarsu. Tabbas Hamid ya yi lefe irin wanda ya dace da tsarin Asma'u. Akwati 30 cif, 10 pink, 10 purple, 10 brown. Kowacce dankare yake da sutura ta alfarma, sai kayan sakun lalle kama ga buhuhunan shinkafa, sukari, gero da sauran kaya. ‘Yan uwan Asma'u kamar su taka rawa, banda Anti Safiya da ta kama kanta tun sanda ta ga yadda ‘yan uwan Hamid ke bubbuɗe hanci suna kallon ko'ina da kowa ɗaiɗai, don ko zama ma ba su yi ba, a tsaye aka yi komai. Tukuici kuwa da aka ba su, cewa suka yi sun gode ba su amsa, wanda kana ganin yadda suka yi ɗin sun raina ne. Sai da Anti Safiya ta faɗa, Asma'u rigima ta saka ta ce dama can ba ta ƙaunarta ita da Hamid, shine yanzu za ta yi wa ‘'yan uwan shi sharri. Ita ta rasa me yasa tana ‘yar uwarta ba ta ƙaunarta. Ta lura da da hali canza ta za ta yi da Aishan, don ta lura ta fi son ta da ita. Sai abin ya so ya koma kaman Aishan ce ta yi da yake ta fi raina ta akan kowa. Shiru kawai ta yi musu. Daga ƙarshe saboda yadda ta ga sun ɗauki zancen tsakanin Asma'un da su Anti Halima, babu ma wanda ya kula da abin da ita ta ce ta hango ɗin. Duk idanuwansu ba wannan yake kalla ba, abin da kawai suka duba dukiya da aka jibgo wa Asma'u. A sannan Aisha na falo ta zuba ma Anti Halima da Anti Kubra abinci ta ajiye musu saboda ba su tafi ba har Isha. Suna falo suna hirar yawan kayan da kyansu tare da yi musu ɗaiɗai suna sake kalla. Tana shirin juyawa Anti Kubra ta ce, "Ke yaushe ne kawo naki lefen? Na ji har yau biki ce komai ba." Kanta a ƙasa tana murza tafin hannunta ta ce, "Idan zai kawo ɗin zai faɗa. Dama ya riga da ya gaya min zai yi bakin ƙoƙari ne idan sun samu. Saboda ranar bikin da aka sa ma
yi mishi gajarta da har zai iya shiryawa a tsukin. Wani mugun tsaki Anti Halima ta saki sanda take kai lomar abinci bakinta. Ke ma Kubura da neman magana kike. Wallahi, har wani laifin kirki kike jira a kawo mata? Sai ki ta jira ai. Ke tashi ki bamu waje, ta faɗa tana haɗe rai gami da kafe ta da idanu. Asma'u da ke zaune gefe ta samu na yi, dariya ta dinga yi har da ƙyaƙyatawa. Yaron oga ne fa, sai abin da oga ya gutsuro ya bashi, da shi zai yi hidimar bikin. Ku bi shi dai a hankali, kar ya fece, daidai ruwa, daidai ƙurji, arziki da talauci dai duka na Allah ne, kuma zaman lafiya da mutunta juna ake nema ba tarin dukiya ba, cewar Anti Safiya. Aisha ta juyo ta tana faɗa, a sannan tuni ta isa ƙofar kicin, ta yi shige wata abinta, ita kam ko cikin tunaninta ba ta wani saka zancen lefe. Mata masu ‘yanci suke biɗar lefe, ita wani abu ne ya rage mata, san ba ma shine damuwarta ba yanzu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.